ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan safiya ta Juma'a mai albarka, ita ce ta 20 da nawa ne? Ga hijiri? Hijiri, hijiri. A mun fara da miladi ne. 20 daidai? Na yau 20 daidai ga watan 6 miladiya 2025. Can kuma fa? 24 ga watan Zulhaj. Tsara kaɗan kenan. To, ci gaba da karatun Sunan Abi Dawud da Sijistani rahimahullah a cikin kitabun nikahi kawai da muka ajiye babin nan. Ku duba sunan babin mana. Babu ma yukrahu an yujma'a bainahunna min an-nisa'i ko? To. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا يعقوب بن إبراهيم ابن سعد حدثني أبي الوليد ابن كثير حدثني محمد بن عمرو ابن هلهلة الديلي أن ابن شهاب حدثه أن علي ابن الحسين حدثهم أنهم حين قدموا المدينة من عند يزيد بن معاوية مقتل الحسين بن علي رضي الله عنهما لقيه المسور بن مخرمة فقال له: هل لك إلي من حاجة تأمرني بها؟ قال: فقلت: لا. قال: هل أنت معطي سيف رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فإني أخاف أن يغلبك القوم علي، ويم الله لئن أعطيتنيه لا يخلص إليه أبدا حتى يبلغ إلى نفسي. إن علي بن أبي طالب خطب بنت ابن أبي جهل على فاطمة رضي الله عنها، فسمعت رسول الله وهو يخطب الناس في ذلك على منبره هذا وأنا يومئذ محتلم، فقال: إن فاطمة مني وأنا أتخوف أن تفتن في دينها. قال: ثم ذكر صهرا له من بني عبد شمس فأثنى عليه في مساراته إياه فأحسن. قال: حدثني فصدقني ووعدني ووفى لي، وإني لست أحرم حلالا ولا أحل حراما، ولكن والله لا تجتمع بنت رسول الله وبنت عدو الله مكانا واحدا أبدا. Kun ji hadisi? To. Mu tsallake shi ko kuma mu tafi kawai, ko mu bi shi yadda ya zo. Ko ai faifaya. Ko mu tsallake hadisi. Ko mu yi mururar kirami. Mu goge kawai mu ci. To akwai ma'akhir sosai a hadisi na gaskiya. Akwai ma'akhir da yawa a cikin wannan. Kai baka ji komai ba. Da ka ji daɗi wallahi. Ni ma da haka nake ma da daɗi. Allah. To, ga yadda hadisi yake. Kun gani. To bari mu bi shi ɗaɗɗaya kowanne, kuma in mun je gabar ma'akhir din sai ku ji. Kuma ni tambaya kada zan yi. Ahmad bin Hanbal ya gawa Yaqub dan Ibrahim dan Sa'ad ya ce Abul Walid Kathirin ya ce mana, Muhammad dan Amr dan Halhalat Dili ya ce mana, Ibn Shihab ya ce Ali bin Husaini ya ba shi labari. Ali ibn Husain shine Zainul Abidin. Zainul Abidin shine a shi ke haifan, wato shi dan Hussein, Ali bin Hussein shine wanda tak ya rage sadda aka je aka karkashe 'ya'yan jikokin annabi duka, shi kadai ya rage. To, ya ce Miswar dan Makhrama ya haɗa shi lokacin da ya dawo Madina. Kuna gani? Miswar dan Makhrama ya haɗa shi sadda suka dawo Madina gun Ina daga ina suke? Daga Yazidu dan Muawiya. Wato da aka kakkashe sauran, aka ɗauki sauran kuma aka tafi da su Sham gun Yazid bin Muawiya. Can da ya sallame su, shi kaɗai rage, sun kai 100 da wani abu kuma. Tsakanin 'ya'yan baffani da magoya baya da 'ya'yan annabin da kansa, aka yayyanka su a wurin, aka bi kansu da dawaki, aka suka da dawaki, naman su ya zama sai dai karnuka su tsinta. Ta bayan ya dawo Madina, ya haɗa Miswar dan Makhrama. Miswar ya ce masa, kana da wata buƙata da zaka umurce ni da ita? Sai ya ce masa a'a. Shi Ali bin Hussein yake ce masa a'a. Sai shi to zaka bani takobin kan nan in riƙe ma shi? Kuna tare da ni? Zaka bani takobin kan nan in riƙe ma shi? Domin ina jin tsoro kada mutanen nan su samu nasara a kanka. Dan Allah tambaya, wa nasara ta rage kansa? Su waye kuma yake jin tsoro kar su same shi sassa? Wace nasara ce ta rage kansa? Shi ne tambaya kan shi zan dinga yi. Ya fita da babansa da ƙannensa a shiƙa da yayan bafanunsa duk ba su dawo sun mutu. Shi ma abin da ya sa suka kashe shi ba bai balaga ba, kuma bai da lafiya. Suka ce ba ya shi wannan kam mace ce ne dama. Shi ne Misra yake tambayansa, za ka bani takobin kakanka in riƙe ma shi domin ina tsoro ji maka tsoro kan takobin nan za a samu nasara kanka. Gaya min dan Allah, wani nasara ne ya rage a kansa? Shi ba komai ba ne, don shi ba gwamna ba ne, ba shugaban ƙasa ba ne. A kawai tambaya ne, kar mutane su rinjaye shi a masa yaya, shi ma a kashe shi. Na sai kadai. To ya ce na rantse da Allah, wai mullahi la in a'taitani, na rantse ma da Allah in ka ban shi, la yukhlasu ilaihi abadan, ba za a samu dama zuwa kansa ba. Wai da Allah da takobin kam da ƴaƴan wanne yafi daraja ne? To an kashe su, in an samu takobin sai ya na ma shi tambayoyi kawai zai dinga yi ne. Shi bai ji mai tsoro kan same shi, shi ba shi ya tsira da takobin, su suka sallame shi can da takobin. Me daga suwa kuma yake ji masa tsoro? Mu je. Ya ce ni kam in kaga an samu dama kan takobin nan, sai dai an samu dama kan rayuwa. To ba wannan ba ne yafi damuna ma ne. Inna Ali ibn Abi Talib khalaba binta Abi Jahl, dala mai alaƙar wannan magana. Ya dawo daga kakkashe ƴan uwansa da mahaifinsa da ƴan baffansa da shaƙiƙansa ne ya dawo ran nan. Ba ni takobinka. Sannan kuma ga wata wacce ta faru da kakanka kuma ba a alaƙa wannan magana. Ya haɗa su. Cewa Ali ɗan Abi Talib shi ne kakan wannan yaron da ake masa wannan magana. An ce masa Ali ibn Abi Talib ya nemi aure. Dan Allah jama'a ina tambaya. Mutumin da ya dawo daga wannan abun baƙin cikin, ka kawo masa maganar auren kakansa? Me ya gami da Allah? Da Allah ne ya gami? Ina tambaya kawai. Tayi. Ya ce to kakanka maganar aure ake yi? Maganar kan ina tsoron takobi kar ya lalace, kar kuma kai ɗin kanka ina ji ma tsoro, kuma maganar aure? To mu je. Sai ya ce Ali ibn Abi Talib ya nemi auren ‘yar Abi Jahal, yana so ya ta biyu akan Fatima. Kun ji? Sai na ji manzo Allah a nan kan mimbarin nan yana cewa, ni kuma lokacin na kai a ce na fara mafarki, wato a hankalce nake. Kuna ji? Cewa inna Fatima, to ga abin da yake faɗa. Rana ya ƙara masa shiwo ne kan shiwo. Fatima, in ji manzo Allah, Fatimatu minni, daga gare ni, Fatimatu ƴata ce, daga gare ni take ko? Amma ina ji mata tsoron kar ta samu fitintunuwa a cikin addininta. Har yanzu wata ce. Nan ma tambaya na kai da shi. Shin Fatima bata san Allah ne ya halatta Wa miji ya auri mace sama da ɗaya? Bata sani ba? Babanta nawa ya aura a idonta? Me yasa sauran su ba su cutu ba? Sai wacce ita ta fi su daraja, domin ita ce sayyidatu nisa'il janna. Na'am? Su me yasa ba su fitintinu da addinin su ba sauran? Da annabi ya musu ƙari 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 akan me yasa su ba su fitintinu ba? Tambaya. Yana ji mata tsoro kar ta fitintinu akan addinin ta saboda kishi. Kun ji? Nan ma dai wata suka ce. Suma zakara siran lahu min bani abdi shamsi. Sai ya ambaci wani surki daga banu abdi shamsin, fa asna alaihi fi musaharatihi iyyahu fa ahsana. Sai annabi ya yabi wancan fa mushriki ne. Annabi ya yabi surkuntakansa da shi. Surkuntakar da ta faru tsakanin su ne yana mushriki, annabi yana annabin Allah. Kun ji? Shine Ibnu Abil As Ibnu Rabi'a da ya auri Zainab. Kun tuna? Tayyib. Annabi ya ce shi mun yi mu'amala ta surkuntaka, na ji daɗi. A muƙabilin mene? Ko ba ku fahimta ba? A muƙabilin me? Ba ku gane ba? A'a. Shi kam nasa mun yi na ji daɗi. Na'am. Tayyib. Allah kyauta. Shi mun yi magana da shi, ya bani labari, ya gaskata, ya min gaskiya, ya min alkawari, ya cika. Amma ni bana halatta haramun, a halal, halal. Bana halatta, la, bana halatta halal, bana haramta haram. Haka ne? Bana haramta halal, bana halatta haram. Sai dai ‘yar maƙiyin Allah da ‘yar annabin Allah ba su haɗu a guda ɗaya. Maƙiyin Allah shine Abu Jahal, annabin Allah shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayyib. Abu Sufyan ina kan ya musulunta ne annabi ya aure sa. Haka ne? A lokacin shi ba aduwullahi ba ne. Me yasa ya haɗa su da yarsa suka haɗu kuma ta haɗu kuma da gida a gidan annabin Allah shi. Yar aduwullahi ta auri nabiyullahi, ba ma magana yar nabiyullahi ba. Allah sa kuna gane me nake nufi. Na?
Abin da Abu Jahal ya riƙe shi wancan ya faru.
Na?
Kalmar da Abu Jahal ya riƙe.
Abu Sufyan ya riƙe shi, sannan kuma annabi bai hana annabi aure yarsa. In shi ne abin da yasa ake gudun kada ya auri yar Abu Jahal, don saboda la tajtami'u ibnatu aduwwillahi wa ibnatu nabiyillah fi baiti wahidi, kuma shi annabiyullahi din ya haɗa yar aduwwillahi kuma a gidansa. Ya auri yar Abu Sufyan yana kafiri, yana mushriki. Kowa ya san da wannan. Shi yasa nace muku hadisi na da ma'akhis. Kuma ba ni na girgira, wallahi na ji ne. Wani balarabe na ji tun ce akwai hadisi a cikin Sunan Abi Dawud. Bi nafsi lokaci kuma hadisi yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Sahih Bukhari. Amma Miswar bin al-Makhrama cewansa wa ana yawma idin mutalimun. Mu'arrikhai kuma sun ruwaito cewa ma fa lokacin shekarunsa 8 ne. Ke Miswar da yake cewa ne mai ba da labari. Kun ji? Shekaransa 8 ne. Shekara 8 mutalim ne? Na? Allah kyauta. Ko jiya nake jin wani kaset na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, tsohon kaset. Yake cewa littattafan hadisan nan, Qur'ani dai Allah ya ce mana ya ɗauki alƙawari zai tsare shi. Amma littafi kam ai babu alƙawarin Allah zai tsare shi. Kun ji? In mun tashi amma zan jiyar da ku kar ya zama magana na ne. Wataƙila wani ku ya taɓa ji. Ya ce ko kun san ni ban Imam Bukhari ya ruwaici hadisin an yi wa annabi sihiri, kun san ni na Musa? Haka ne? Kai shi a fahimtar sama shi Malam Abubakar Gumi duk mutumin da ya yarda an yi wa annabi sihiri kafiri. Kun taɓa ji wannan maganar kun ci ko ba? In ba ku ji ba ni zan je da ku yau. Don maganar tsohuwar ajiya ce ina ajiye da ita. Kun fahimta? Shi ka haka fahimtar sa take.
Kaga ba kuma ba haka ba dole ba ne ni kuma ya zama shine fahimta na. Kun fahimta? Wannan shine amfanin fahimta da amma ni ka fahimta ka ni ba ka da fahimta ba. Kaga ba za ka lizintar min dole kuma sai na fahimci yadda ka fahimta ba. Ni ga kawai matsala kai ba matsala. Kaga ba dole ba ne ko ni na fahimci akwai matsala. Ba dole ne na gamsar da mutum abin da na gan shi da matsala kai ma gan shi da matsala ba. Kun fahimta? A babin isnadi hadisin nan da muka karanta yanzu ingantacce ne a babin isnadi. Ko ba ku yadda ba? Sai dai tambayoyin nan kuma suna nan. Kun ji? Tayyib. Za ku je ga ku gani mai sharhin abin da zai ce ku bi cikin Aunul Ma'bud. Za ga wani ba'alin abun da na faɗa. Amma wani ba'ali, wani sashen abun da na ce ba duka ba. Kun ji? Na daga cikin abun da ya ce cewa Miswaru ya ce wa ana yau mai muhtalim, wannan raddi ne ga waɗanda suke cewa ɗan shekara 8 ne. Kun ji? Ga ta nan. قال الحافظ شمس الدين ابن القيم رحمه الله: وفي الاستدلال بهذا نظر. وفي الاستدلال بهذا نظر. Kama hujja da wannan akwai abun duba ce. Iyaka abu da mutum zai ce kenan ai, ko ba haka ba? Wannan abu akwai nazar. Ni ma abun nan ishara kenan akwai nazar. Tayyib. Fa inna hadha hukmun min an-nabi sallallahu alaihi wasallam mu'abbadan mu'akkadan bil qasam, walakin حلف المسور المخرمة أنه لا يوصل إليه أبدا، زائل فيه ثقته بالله في إبراره. وفيه رد على ما يقول غاشي أقول لك، وفيه رد على ما يقول إن المسور ولد بمكة في سنة الثانية، وإذا ولد مسور في سنة الثانية من الهجرة كنا كيا تو وكان له يوم موت النبي 8 سنين. Inda ka bi wannan lissafin. Don kuma akwai wanda suka faɗa cewa lallai Miswar an haife shi sanata sanata iznani min al-hijra, bayan hijira da shekara 2 aka haife shi. Shi kuma annabi shekara nawa yayi a Madina? To cikin 10 ɗaya bai biyu takwas, to ba muhtalin ba ne, ba zai ɗauki muhtalin ba. Kun ji? To amma Ibn Qayyim ya ce wannan raddi ne ga mai faɗa, ba hujja ne ga mai faɗa ba. Ce ba ga mai amanan ilimi faɗe shi yadda yake, kar wani ya ce na khiyana. Ai abin da Ibn Qayyim yake nufi kore wancan maganan ce, ko ba haka ba? Gaskiya magana kenan. Yawwa, ina faɗan abin da yake ciki ne kan na san Allah zai sai ne tambaye ni, ba kawai don saboda ni in kafa hujja da abin da fahimta ta ce ya zama dole kuma ya zama ita ce daidai ko Allah sa Allah kuna gane ni. Tayyib. To sai ya ce wa'ada ne akan abin da yake nufi, ya mun yi alƙawari da shi akan zai aika min da Zainab, sai ya cika min alƙawari, ya sadda ta zama cikin, wato ya zama cikin asara Badar. Shi Ibn Abi ibn Asim ai ya zama asara Badar ai, kuma yayi wa annabi alƙawari in na koma zan turo ma yarka. Ya turo ko bai turo ba? To shine yake nufi. Na mun yi alƙawari da shi ya cika, ya gaya mini ya yi gaskiya. Mafhum? Tayyib. To Abul Asi ibn Murra akan Zainab fa aslama, daga baya zai musulunta. Wa raddaha ilaihi nabi, annabi ya masa aure, ya mayar masa da matarsa, ba ma sake auren ba. Wa waladat lahu Amama ko Umama, kama haifan mashi Abul Asi daga baya suka haifi Umama, jikan annabi ne shi, Umama ne. Amma an ce shekaransa 2 ne ya rasu, zakara ta caki ƙwayan idonsa, shine ajalinsa. To, cikin hadisin abin da suka ce, fi dalilin ala anna man adha ahla baitihi sallallahu alaihi wa sallam wa qarabati adhan lahu, wato cutar da Ahlul Baiti cutar da annabi. Don annabi ya ce yuzini ma yuzi ko yuribuni ma yaribuha. To jama'a, hadisi na gaya muku ya inganta babin isnadi? To shi kenan. Shi ma amana ilimi. حدثنا محمد بن يحيى بن فارس حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن أيوب عن أبي مليكة ابن أبي مليكة بهذا الخبر.
Qala fa sakata Ali an dalika nikah, sai Ali ibn Abi Talib ya bar maganan wancan aure. Wasu ce barin ma, wasu ka ce a'a, abin da ya faru dai Ali ibn Abi Talib bai aurar wa Fatima wata mace ba, zaman lafiya da ladabi da biyayya da dukkan lamari na girmamawa ga mace za ta yi wa miji da daɗaɗawa. Shi yasa bai ba. Wannan kuma ya faru da mahaifiyar ita Fatima Khadija, haka ta yi wa manzon Allah, ko manzon Allah bai ƙara mata ba Makka. Ana samun gane. Wato gadon ta ne ta iya gada ta yi na wato tattalin miji da kuma ɗebe masa kewa ga duk abin da ya dame shi, wanda wannan yakan yana ɗaya daga cikin sabubban da mutum ba zai sha'awan ƙara aure ba. Haka ne? Wasu suna yin aure bisa ga wasu dalilai su ƙaƙƙara ne, akwai wasu ma hushi haushi ne, wani kuma ganin wadata ne, wani kuma matar ba ta da lafiya ne, wata matar kuma ba za ta masa mukafa'a ba ne. Ko ba ku fahimce ni ba? Dalilai ne. To da yake an halatta ga dalilai, me zai hana yi? Na ga izini ga sababi. Tayyib. Na? A wata shida ne. Wata shida ta yi bayan manzo Allah. Ta muje. حدثنا أحمد بن يونس وقتيبة بن سعيد المعنى قال أحمد حدثنا الليث حدثنا عبد الله بن عبد الله بن أبي مليكة القرشي التيمي أن المسورة يساك كاوة حديث حدثه أنه سمع رسول الله على المنبر يقول إن بني هشام بن المغيرة استأذنوني أن ينكحوا ابنتهم من علي. Kaga kenan ba Abu Jahl ba ne kuma. Kun ji? Ma akhadna nan ma. Sun nemi izini su aurar ma Ali ibn Abi Talib yarsu. To fala azanu thumma la azanu. Ban yadda ba kuma ban yadda ba. Wannan takidin na ƙarfafa magana ne. La azanu thumma la azanu thumma la azanu. Illa an yurida ibn Abi Talib an yutallika ibnati wa yankiha ibnatahum fa inna ma ibnati bud'atun minni yuribuni ma yuribuha wa yu'dhini ma adha. Sai dai in shi yana so ya aure su ya saki ta. To jama'a, abin da nan ma idan misali annabin Allah ne ya aurar ma dan baffansa ya yadda da shi ya bashi mata, to za a yi magana ne a gida tukun kawo ta mimbari. Haka ne? Wanda ko ni da kai da tukun ba ma kawo magana kan mimbari sai mun nemi sulhu a gida ya gaga. Allah sa kun gane wannan. Wannan shine ma'akhaz. Ma'akhaz ne. Ni da kai ba za mu wannan ba. Annabi Allah ko ba zai wannan ba. Saboda ya fi kowa kara shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in yana Ali ya ce a cikin gida kar kai wannan abu zai Musa shi an kawo magana kan mimbari. Tayyib. Babun fi nikahil mut'a. Wannan kuma yana magana akan auren wato kayyadajjen lokaci. Ai aure bayan lokaci a rabu da matar, wanda 'yan shi'a suke yi. Ko? Tayyib. To da can aka halatta shi. Aka zo aka haramta shi. Aka kuma sake halatta shi. Aka kuma haramta shi. Amma in ka koma littafin menene mutumin nan da yake yawan ba da labari kan shi, Ibn Hazm al-Andalusi, yana da littafinsa ya yi magana mai tsayin gaske kan irin wannan aure da maganganun Ibn Abbas da Ibn Zubair da Ali ibn Abi Talib da waye kuma Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya kawo wayannan maganganu. Almuhim, akwai sanda ya zama halal a musulunci. Haka ne? Za ka je ka auri mace da lokaci, in lokacin yayi ka sake ta, amma ɗan akwai gado tsakanin don ɗanka na shar'a. Kun fahimta? To. Babu fi nikahil mut'ati ay ya'ni tazwijul mar'ati ila ajalin fa idan qada waqa'at al furqa. Idan ajalin yayi wata biyu, wata biyu suna cika, za mu yi aure daga nan zuwa wato ƙarshen August. Shikenan sai ku sharadi da iya da wakilanta da naka daura aure irin wanda muke yi yanzu. Amma dai aure ne zai zuwa wata na zo gari ba na so na yi zina. Kun ji?
Ko mun je yaƙi ba ma son mu afka ma zina. To saboda haka wannan auren a musulunci ne fa, annabi ne halatta shi, ana yin shi a lokaci. Daga baya sai aka zo aka ce a daina. Mafhum? To. حدثنا مسدد ابن مسرهد حدثنا عبد الوارث عن إسماعيل بن أمية حدثنا مسدد ya ce daga Ismail dan Umayya an Zuhri qala kunna inda Umar ibn Abdul Aziz, muna gun Umar dan Abdul Aziz fa zakarna mut'atan nisa, sai muka yi magana, muka yi hira akan maganar mut'a na mata. Fa qala lahu rajulun yuqalu lahu Rabi'u ibn Sabra, sai wani mutum sunan shi Rabi'u ibn Sabra sai ya ce masa ashhadu ala abi annahu haddatha anna rasulullahi naha anha fi hajjatil wada'i, na tabbata annabi ya hana wannan auren a hajinsa na bankwana. To ku koma can cikin Sahih Bukhari, an ce an haramta shi ranar Khaibar, ko kun manta da shi da humur ahliya. Ranar Khaibara tsakaninsa da hajjatul wada'i shekara nan akalla dai kam ko ya zaka ce ya kai shekara ɗaya, ko ba haka ba? Domin Khaibara an yi shi a shekara ta 8 ce ko shekara ta 7, an yi hajjatul wada'i a shekara ta 10, an samu shekara nawa? In mun ɗauki ƙaramin takadiri shekara 2 ne, in mun nisan kiwo shekara 3 ne, haka ne? To a nan kuma ga hadisin ya zo ya ce an hana. To kenan wasu ka ce a bayan an haramta shi a wancan lokacin buƙata sake tasowa kuma aka sake halatta shi. Allah sa kun gane. Kai wasu malamai suka ce sau uku yana faruwa, kamar hadisin da ya zo cikin Sunan Ibn Majah, akhraja Ibn Majah an Ibn Umar bi isnad sahih annahu khataba فقال إن رسول الله أذن لنا في المتعة ثلاثا ثم حرمها. Ko to wallahu a'lam. Ai ahadan natamatta wa huwa muhsin illa rajamtuhu bil Hijaz. Qala Ibn Umar nahana anha rasulullah, annabi ya hana mu daga baya, kuma ba mazina ta ba ne. Mafhum? To sai dai an ruwaito daga baya Ibn Abbasin yana halartawa mu'uzirai wanda cikin uzur. To suka ce misali giya kan ba haramun ba ne, haka ne? Eh, shin mushe ba haramun ba ne mutlakan bin nasin alqur'ani, buƙata tana kawo a cikin ba ta kawo na. To sai Ibn Zubair, a nan ba Ibn Zubair ba, ina tabi'in nan wanda Hajjaj ibn Yusuf ya kashe shi nan, Ibn Jubair, da Ibn Zubair ba, Ibn Jubair ya zo ya samu Ibn Abbas ya ce kai ka san abin da kai kuwa? Malamin sa ne sahabi, shi kuma tabi ne. Sai ce me ke faruwa? Ya ce labarin ka ya yaɗu a duniya cewa kana tana ta mutane su je su yi auren mutu'a. Sai ce inna lillahi wa inna, ba haka nake nufi ba, wallahi ba shi da manufata ba, manufata babin ruksa, ruksa tana halatta mushe, mushe haramun ne, ruksa tana halatta kaza haramun ne, shi ma wannan haramun ne, ruksa tana halatta shi. Kun ji ko ba ku ji ba? Kace wani duran gaira baki wala adi fala ithma alayhi. Je wallahi ba shi ne manufata ba, ni ba na nufin haka kawai mutum ya je kama mace auren alkawari da ita na sati 2, sati 3, wata 2, kwana 10, ni ba na nufin haka. Amma idan buƙata ta kama ya kuma kenan ƙarƙashin wani duran gaira bagi wala adi wala ithma alayhi. Kace to in dai ba wani duran gaira bagi wala adi akan magana abinci ya mutu ake zo ba haka ba. Shi kuma wannan fa shi ma mutu ake yin ba kun ji? Dan Allah ba kuka taɓa ganin ya mutu don saboda bai samu mace ba, cika gani ba gaskiya, ko da yana faruwa sai da rashin lafiya, amma raba kai ga mutuwa ba a zuwa can. Ga abin da yake cewa Ibn Jubair yake cewa kai hal tadri ma sana'ta wa bima aftait? Qala sarat bi futiyaka rukban. Mahaya dabbobi sun ɗauki maganganunka da fatawarka sun yada a doron ƙasa cewa kai kalata. Ga abin da yake cewa shu'ara'u qalat bi, ya ce har ma ga abin da suke cewa laqad qulta lishaykhi lima qala mahsabahu ko lamma qala mahbasuhu ya sahi hal laka fi futya ibn Abbas. Kun ji ma ga abin da suke faɗa? Hal laka fi rukhsati al-atraf anisatan takunu mathwaka hatta raj'ata an-nasi. Ba za ka samu wace za ta ɗebe ma kewa ba har da aka koma gida. Ibn Abbas ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, ni na ce wallahi ma bi hada aftaitu, fatawa nan ba ita na yi ba, wala bi hada aradtu, ba kuma haka nake nufi ba, Wala halaltu illa mithla ma ahalla Allahu al-maitata. Wala halaltu illa mithla ma ahalla Allahu al-maitata. والدم ولحم الخنزير وما تحل إلا للمضطر. Ibn Abbas ya bai faɗa na. وما هي إلا كالميتة والدم ولحم الخنزير. Ishaq ibn Rahawayh ya ce i daga baya fa mun ji Ibn Abbasin ya dawo daga rakiyar wannan fatawa. Mafhum? حدثنا محمد بن يحيى بن فارس حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن ربيعة بن سبرة عن أبي أن النبي حرم متعة النساء. النبي حرمتا wato mut'a. Khadabi ya ce tarimun nikahi mut'ati kal ijma'i bainal muslimin. Kal ijma'i. Kal idan laysa ijma'a. Tarimu mut'atan nisa'i kal ijma'i. وقد كان ذلك مباحا في صدر الإسلام ثم حرمه في حجة الوداع فلم يبقى اليوم في خلاف بين الأمة إلا شيئا ذهب به بعض الروافد. Yace eh wanda suke ɗaifar da take halatta shi su ne shi'a. Mafhum? Tayyib. To daga shi auren mut'a haka yazo a risala man kuna karanta ko? Sai auren shigar. A shigaru shine ina da ƴata kai aure, kai ma kana da ƴata kai aure. Malama mare to ga ƴata sadaki. Wallahi allazi la ilaha ghairu ko ƙwaya ban taɓa karanta ba. Saboda haka ban san ma me suke ciki ba wallahi. Na rantsa muku da Allah wannan rantsuwar ita ce zan haɗa Allah kanta. Ban taɓa yi wallahi. Ko ƙwaya ɗaya. Kai ko da ƙaramin waraka gini haka ban taɓa karanta ba. Kaga kuma in ci ga in ce ga dalilin da yasa kaga ai ban yi adalci ba gaskiya. Takfu ma laysa laka bi ilmun, ban san komai ba ciki wallahi. Allah ya san dalilin su kuma ban ma nemi in gane me suka dogara da shi don ba buƙata na yi ba ne. Da ne samu ƙofar da shigar kun ji shigaru an nikahu wato al-bud'u bil bud'i bila sadaqin. Shi ma wannan auren jahilai da suna danawa aka hana daga baya. حدثنا كان نبي عن مالك حدثنا مسدد بن مسرهد حدثنا يحيى عن عبيد الله كلاهما عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الشغار. النبي أنا أو الشغار. A lugha shigar shine daga kafan kare in zai fitsari shi kenan. Kare ya daga kafan shi yana fitsari. To abin da yasa suka ɗauka akwai wannan din a aure kuma. Shi yasa suka hada shi. Mafhum? Ana ga muku abu da ƴan lugha suka ce. Qultu li ne shi Ibnu Shaddad ne shi Nafi nika mai shigar ne. Kaga Balarabe ne amma bai san shigar ba. Bai san lafazin shigar din ba. Asalin sa kalmu shagara ne haka. Mai shagar? Budewa. Haka mu suka sashi. Yankihu rajulu ibnata rajul wa tunkihu ibnatahu bi ghairi sadaqi. Kawai bi ghairi sadaqi ne ya bata aure. Mafhum? Ana sa sadaki ya tashi daga haramci kuma. Kataba Muawiyatu. Muawiyatu yana umurtarsa da ya raba aure. Wannan aure za a raba shi shara? Na? Sai rubuta masa sai ga yana gwamnan Madina ce na ji labarin wani ya yi bawa yar uwansa dan uwansa ya aura wani kuma ya ba saboda aka raba auren. Auren ba zai rabu ba. Domin saboda an yi shi ne bisa sadaki. Halas. Sai ya ce fi kitabi hadha, ya ce a cikin littafin sai ga dai tura sai ya ce hadha shigharu alladhi naha anhu rasulillah. Wannan shine shigar din da annabi hana, alhali ba shi ba ne. Wannan shi kuskure daga gare shi aka samu. Ko rashin fahimtar mas'alar Allah sa kun gane ko ya zaci ba sadaki ba. Yawwa ya bani mai zo sai auren wanda ya sake mata sau uku. Ka sake matarka sau uku la qaddar Allah. Kana so kuma ta dawo. An ce kuma sai ta auri wani. Sai ka je ka zama da wani kuka yi siyasar ku ka ba shi kuɗi. Je ka nemi mace mai suna kaza a unguwa kaza ga numban wayanta. Idan ta ya kare ka je ka nemi ta ka aura, in ka aura kawai ka saka min daga baya. Kara wannan shiri ne. Fim ɗin nan Allah bai yarda da shi ba. Belle tana ma in je ya aure ta ma zaman daɗi za su yi abun su. Kuɗin ka sun bata, gaba ta shiga tsakanin su. Ba a taɓa yin a samu a shi nasara ba. Na? Kace? Eh mana in an ci nasara ai ba kyauta ba. Ai kaman an yi Allah magudi ne. Wato kaman an ɓuya bayan ciyawa ne aka masa. Allah zai yarda da wannan? حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثني إسماعيل بن عامر عن الحارث عن علي قال إسماعيل وأراه قد رفعه إنا زتون يتي النبي يتي أن النبي قال لعن المحلل Wal muhallala wal muhillala. Shirin duk da suka yi nan duk aka haɗa aka tsine musu albarka. Wanda ya ce zo ka auri matata don ta dawo, da wanda ya karɓa ya yi, dukansu sun shiga fushin Allah. Allah ka tsare mu. Ana fayi. حدثنا وهب بن بقية عن خالد عن حسين عن عامر عن الحارث بن عن رجل من أصحاب النبي قال فرأينا أنه علي. Cewa rajul min ashabin nabi nan, wato saboda kun sani akwai matsala tsakanin Harithul Awar da masu ruwaya. Kun sani ko ku sani ba? Harithul Awar akwai matsala tsakaninsa da marwaitan hadisai. Shi yasa nan aka so a saye sunan wanda ya ruwaita kansa, musamman suka ce idan ya ruwaita kan Ali ibn Abi Talib, alhali wallahi ba zalunci ne, ba gaskiya ba. Kun ji ko? Wataƙila ma ku wannan ba damuwan ku ba ne. Harithul Awar da ka ganin nan, suna cewa in ya ruwaito hadisi zuwa ga Ali ibn Abi Talib rauna ne, ba haka ba ne wallahi. Sun faɗa haka amma ba haka ba ne. Na'am, sun kawo dalilai da yawa da suka kore wannan magana, amma za ka je ka samu lallai sun ce, amma ka nan sai aka ɓoye waye ne rajulun min ashabin nabi da ya karɓa gushi. Wannan shi ake ce masa ne, alhali an san inda har da karɓa har su da'awar sai tadlisi ne wannan. To, bi ma'anahu babun fi nikahil abdi min ghairi izni mawalihi. Ko za mu tashi a wurin? Mu tashi a wurin. Akwai lokaci? Minti nawa? Minti 4 ko 5? A to me amfanin sa? In zai wuce, in kuma ba da dama yau mun zo mun yi ne karatun don a samu labari mun dawo. To kaga ranar Lahadi za mu zo da ƙarfin jiki ne. Bayan tafiya ne muka ga kuma ba amfani, bayan mun dawo muna gida ne a zana ba a yi karatun ba. Da kuma wataƙila ma wasu suna son hutu ne dama. Duk wanda suka son hutu ba su zo ba ko? Wanda suka in an ba da hutu suke godiya. A rama kai ma kana cikin su ne? Na? To bismillah. Na'am, wannan wani malaman tarihi suka ce shine Allah ya albarkace shi kuma mu yawar wato haka. Shi Ali bin Zain al-Abidin ne. Na'am. Don ai in ya tashi haka kam abinda Quraisha suka ga annabi na shani wal aftar, suka ce shi aftar ya ta gaska. To Allah zai gwada ko ƙwaya da ya rage kuma sai Allah ya masa albarka da zai zo ya game duniya gaba ɗaya. Na'am.
A wani lokacin ana iya samun liman sai ya cika sallah, ya cika sai ya tashi. Wasu malamai suka ce duk wanda ya san cewa sallah ya cika sai ya bi shi ya sallah. To idan wannan tashin da ya yi na raka'a ciko na biyar ya zama to shi a wajen sa tun da liman bai yi magana ba, wataƙila ya yi wani raka'a, ya za a yi?
Gaskiya ne. Wato yana nuna kawo mas'alar take cikin Akhdari, idza qama al-imamu ila khamisati. Idan liman ya tasan maraka ta biyar, ko ba haka ba? To wato tabi'ahu man tayaqqana ziyadatuha wa jalasa man shakka fihi, ko ba kai kawo matsalar ba? Idan liman ya tasan maraka ta biyar, man tayaqqana ziyadatuha. Ina zuwa, ba shi ne Badar salatu ba. Ina son kawo abun ba yadda mai littafi ya kawo ba, don yadda ya kawo rikitarwa yake. Ni ina so wai in sauƙa muku ne. Mutum uku ne a cikin wannan matsalar. Wannan wanda ya shakka sallah ta cika, da wanda ya tabbatar kuma ta cika, wannan na takkan cikarta, wannan kuma ya tabbatar ta cika, ko ba haka ba? Ga wanda ya tabbatar, ga wanda yake shakku, haka ne? Sai da yan waye a mabiyan a uku ne. Wannan ya tabbatar sallar nan ta cika, shi hukuncinsa zama ne. Wanda ya tabbatar shi kuma a ransa bata, yawwa, shi ne wanda ya tabbatar bata kare ba, shi kuma bin liman zai yi. Da wanda yake shakka shi kuma zama zai yi. Ya ce to in wannan wanda ya tabbatar ta ƙare ya tashi, sallar ta bashi. Wanda yake shakka ta cika ko bata cika ba, ai dama wanda ya tabbatar bata ƙare ba kan bi kawai zai yi.
Daman matsala tana kan mutum biyu ne, wanda ya shakkan ta shika da wanda ya tabbatar ta shika. To duk biyun in sun bi liman dai sallar su ta bashi. Kun fahimta? To wannan ya kawo wata matsala, aka ce an ce idan liman ya tasamma raka'a ta biyar aka masa tasbihi bai dawo ba, to ai kai bari ya ginin ka zaka yi, domin nan ne matsalar da ka faɗa za ta taso. Tunda dai garanti kowa ya ji an ce masa subhanallah ya dawowa, ko ashe kenan shi yana da ilga'in rak'a wata kila, haka ne ko ba haka ba? Zai iya zuwa ilga'in rak'a kuma yana da dama ya faɗi me ke faruwa, shine zai sauƙaƙa mutane. Subhanallah sai ya ce na yada raka'a, shikenan ba abu da ya samu sallar ai. Kamar mutane suna ganin kamar magana cikin sallah wato kamar taba sama da sanda, amma wani lokacin maganan ta fi sauƙi don ka raba hankali ne haka. Kace subhanallah sai ce na yada raka'an farko ne, wa zai sake subhanallah? Kowa ya san yanzu dole bi shi kawai. In yi faɗi kuma na yada raka'an farko ne, yanzu saura nawa kenan? Saura ɗaya. To tashi kai zai cikin sauƙi ne. To ya ce ga abin da yake faruwa shi ya fi sauƙi don baya ɓata sallah. Kalamu li islahi salati la yubtilu salata. Malaman fiqh suka ce har zance biyar za a iya hira, exchanging na magana, ka faɗa in faɗa har sau biyar. In ya wuce biyar ne ake ƙaulanin shin sallah za ta iya bashi ko ba za ta bashi ba, domin kalamul yasir ya halatta a yi shi. Suka ce ina suka samu dalilin a yi magana cikin sallah? Suka ce hadisin Zulyadaini ne. Haka ne? Ana ga a lokacin salatu am qasarta ya Rasulullah, ana qasar salatu am qasart? Mana magana mai zai ya ce ko ba zai bace? Annabi ya ce ba ɗayan cikin su, shi ma magana ne wannan amsar. Ko yanzu kuma juya ya ce a sadaka Zulyadaini, sai Zulyadaini ce an dai ɗaya kam. Annabi ya ce a sadaka Zulyadaini, suka ce na'am. Biyar. Shine malaman fiqh suka raka maganganu biyar duka in dai don gyaran sallah ne. Sa'in sa muhawara tsakanin liman da mamu har biyar zai ba matsala. Saboda haka ni a nawa fahimtar ce wataƙila ina kuskure ne, wataƙila daidai ne, Allah shi ne masani. Wanda ya tasan maraka'a ta biyar, mutane suka masa tasbihi bai dawo ba, ya gaya musu me ke faru. Daga ya gaya musu ba wani sauran tabi'ahu man ta yaqana ziyadatu wa jalasa shakka fi sajada ba'da salami aw ba'da salatu, wannan ba bai rage musu wannan kurar ba. Allahu a'lam. Na'am.
Akwai magana da ka faɗa guda ɗaya ta ƙwace ni.
Na'am.
A cikin mutanen da matakan nan guda uku.
Sha'anin